Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, sakamako na kyautatawa. Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, sakamako na kyautatawa. Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan. In ka kyautata ya zame mariba a rayuwa. Kar ka takura ka biye wa riba ta samuwa. In ka ɗau hakan za ka tsinci kanka a damuwa. Ai rabon ka ba za ya barka komai zubar ruwa ko da iska, domin rabon ka zai zo gare ka ko a dukiya ko iyalinka. Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan. Mi dogaro gurin ilahi wannan akwai mutum.
Haka daman kuke kai.
Tafiyan nan nawa fa na ga mun yi dare ma wallahi. Ya kamata da a ce dai direban nan da a ce dan yi.
Kaga direba wai har rake ma yake sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. Ai duk sun mutu. Ga wani nan da ɗan so numfashi. Subhanallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan al'amari na haɗarin nan a dai hanyar wannan gari namu ba mu taɓa gamuwa da irin haɗari mai muni irin wannan ba.
Ba shakka, ni kaina na shiga ruɗani yayin da muka je na ga gawarwakin waɗannan mutane har su huɗu rigis. Mutum ɗaya ne Allah ya sa yana da ragowar kwana, Allah ya ji kansu.
Amin.
Shi kuma wannan ragowa mutum ɗaya da yake kwance, Allah ya tashi kafaɗinsa.
Amin.
Kuma shi ma mutum ɗayan a yanayin da yake ciki ya ɗaure ma da igiyar zato, domin shi ma halin da yake ciki rai kwakwai ne mutu kwakwai. Amma dai Malam Tanko, kai ne sarkin magani, kuma gashi a gidanka aka bar shi. Ya ko jikin nasa kuwa?
Allah ya taimake ka. Tashin bayan Allah na sai dai Allah. Domin har yanzu bai san wanda ke kansa ba.
Allah taimake ka, Allah ya ƙara sarki lafiya, kamar yadda malamin ya ba da shawara akan cewar waɗanda suka rasu su huɗu an binne su, kuma daman shi kaɗai da iya ragowa wannan mutum da muke addu'a Allah tashi kafaɗinsa, shi kaɗai ne zai iya ba da labarin daga inda suka taho zuwa wannan gari na har wani hatsari ya same su. Muna addu'ar Allah taimake ka, Allah subhanahu wataala ya ji kansu waɗanda su suka rasu, su kuma Allah, shi kuma Allah ya tashi kafaɗinsa. Allah ya taimake ka.
Allah ya ji kansu.
Amin.
Shi kuma wannan wanda ya rage, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tashi kafaɗinsa.
Amin. Liman.
Sannu baƙo.
Ai wato ina tunda na bashi maganin nan, insha Allah nan ba daɗewa ba zai samu sauƙi.
Ai jinyar shi ta yi farin jini, kowa zuwa yake yana duba shi, sai ka ce ɗan garin nan.
Ai wato ina ji a jikina wannan bakon alheri ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wannan Ah, alhamdulillah.
gwani ya mai jikin? Masha Allah. Ina wurin ku?
Sannu.
A wurin lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jikin?
Lafiya lau.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Lado, gashi baban ku ya ce a kawo. Idan mara lafiyan ya farka sai a jiƙa shashafa mai inda ya jira nan.
To ba matsala.
Masha Allah.
Godiya miki.
Mun gode.
To a gaida mutan gida.
Allah ya bashi lafiya.
Aha. Gaida mutan gida.
Sambo. Sambo. Kai Sambo.
Na'am ina.
Allah ya wadaran naka ya lalace. Wai me yasa baka ji ne? Ka ƙwallafa ranka akan Raliyan nan.
Ina, wannan yarinya Raliya ta zama min ƙarfin ƙafa. Dama na san ba za ku fahimce ni ba.
Duk 'yan matan da suke cikin garin nan ka rasa wanda zaka so sai Raliya.
Ina, me kun ku ƙarfafa min gwiwa in sami yarinyar nan Raliya sai ku juya min baya ina. Dan Allah dan
Ai ko ba za ka samu wannan tallafin ba a gare mu. Domin ni ban ga dalili ba da za a ce kana ɗan sarauta ka rasa wacce kake so, duk ka dage kai lalle wannan gidan attajiri kawai ita kaɗai kake so.
Baba, ni ba wai dukiyar da mahaifinta ya mutu ya bar mata nake abin nan ba, nagartarta nake duba ba.
Ka ji da shi.
Menene nagartata?
Raliya kenan. Ai nagartarki tamkar ɗebo ruwa da ludayi ne a cikin kogi. Ɗawisu sarkin ado. Amma bari in zayyana miki kaɗan daga cikin irin nagartarki. Ke kyakkyawa ce, ga kyan hali, gashi kuma mahaifinki ya mutu ya bar miki tarin dukiya.
Hakan ne yasa kake ganin mun dace da juna kenan?
Ƙwarai kuwa, ai ƙwarya ta bi ƙwarya, saboda ni ma mahaifina attajiri ne. Kyan zinare a killace shi a kyakkyawan guri, kuma ba wanda zai iya killace shi sai wanda ya san darajarsa.
Baka tunanin za a iya tsintar lu'ulu'u a cikin juji?
Kai, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba ko a hikaya, ballantana ya zama tabbataccen al'amari.
Idan muka ɗora al'amarin a cikin ƙudura ta Ubangiji fa?
Wane mutum? Don Allah ki tausaya min ki karɓi soyayya ta Raliya.
In saka ta ina?
A cikin zuciyarki mana.
Bana ɗaukan alƙawarin da ba zan iya cikawa ba. Na tasirantu da huɗubar mahaifina akan haka. Bari na kasa cika maka alƙawari na siffantu da munafukai.
Raliya, menene matsala ta wai?
Kai ya kamata ka yi wa kanka hisabi. Duk da dai mai gwano baya jin warin jikinsa. Duk da yake mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Bawan Allah, ban san matsalar ka ba.
Jidali, zai yi wahala mutum ya iya gane sawun keke gaskiya.
Ga mai lura zai iya gane ɗingishin kwaɗo. Duk da dai an ce mai rabon arziki ko a kwara ya sayar da ruwa.
Ba lallai ne mutum ya iya gano bakin zaren soyayyarki ba.
To, jiya ta wuce, gashi muna cikin yanzu. Amma ba mu san yadda al'amuran gobe zai kasance ba. Zan koma ciki sai an jima.
Za ka tsinci kanka a damuwa, ai rabon ka ba za ya barka.
Malam, ina da tambaya.
Na'am, menene tambayar ka?
Malam, jiya ina gudanar da ibadar sallah na yi shiga ruɗani, na yi mantuwa a cikin sallata. Muna rasa yadda zan shine nace idan na zo makaranta malam zan yi tambaya.
Babu shakka, ita tambaya ai mabuɗin ilimi ce. Yi tambayar ka.
Malam, daman na manta ne ban yi zaman tahiya a cikin sallata ba.
Asha. Wannan wani irin ruɗani ka samu har kai manta zaman tahiya? Babu ko shakka ka yi babbar mantuwa kuma ka manta babban jigo a cikin sallah.
To malam, yanzu ya zan yi in gyara sallata kenan?
Sallar ka ta ɓaci. Kamata ya ka koma gida, ka je ka rama wannan sallar da ta ɓaci. Ragowar kuma sai ka bi ta da sadaka, sai Allah ya yafi.
Malam, ni ma yana da tambaya.
Dakata, tambayoyin sun isa haka.
Zinat! Hajiya na. Hajiya gani.
Ina batun gyaran ɗakin nan na saki?
An gama.
To shikenan, je ki gyara min kayan yanzu.
To.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sani da zuwa.
Yawwa.
Hajiya, ina Raliya?
Tana ɗaki.
Raliya? Raliya? Yanzu dan Allah abin da yake yi a garin nan ya dace kenan, Raliya?
Me na yi kawo?
Wulaƙanta duk wanda ya zo ya ce yana son ki. Ana ta zagi na a garin nan. Ana ganin na zuwa miki ido ina kallon ki kina abin da kika ga dama.
Na san arina wannan surutu nake ta guje miki. Yaron nan san ɗan gidan mai gari ya zo yana son ki amma kin ki. Na rasa ina kika dosa.
Turbar da baba yake so yake burin na kasance har ya mutu. Kuna sane da cewa babana so yake na auri miji na gari.
Waye ba na gari ba a cikin masan naki, masu zuwa wurin naki?
A ma'aunin ƙwarya tabi ƙwarya kuke sakawa. Ni kuma a baɗini sai nake musu kallo a matsayin bambancin da ke tsakanin zuma da maɗaci.
Raliya ce fa. Malam Jatau, da ma ka daina ɓata bakinka.
Banda abin kiraliya, idan ana cin ɓore, ai ba a tonin cikinsa. Shin waye za ki kalle shi kallo irin na ƙurilla ko da a madubi ne ba tare da kin ga tawaya a tattare da shi ba?
Ba na jin auren kawo a matsayin da ya kamata a saka shi kenan. Kamata ya yi taza da tsifa don gujewa nadama. Amma ku yi haƙuri, ba ina nufin yi jayayya da ku ba ne.
To gaddama ta nawa kuma 'yan nan?
Shikenan, ba za mu yi miki auren dole ba. Amma tun da turbar da yake so ki bi kenan, ga ta nan ki bi idan za ta fitar da ki.
To Allah ba mu alheri, ka gaida gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi. Amma na Habibullahi, me yake faruwa? Me yake damun ka?
Lado, me naji kana karanta a cikin ɗaki?
Karatun Alƙur'ani nake yi.
A haka kuma? To gaskiya ba daidai kake karanta ba, akwai kurakurai da dama a ciki.
To amma mu haka malam Lamma ya koya mana.
Tabbas duk garin nan babu malamin addini kamar shi.
To shi a wajen waye koya?
A'a, shi ya koya a wajen iyayen shi. Mu garin nan da zarar malami ya rasu babban ɗan shi shi yake gadon shi.
To gaskiya ba daidai kuke yin addini ba. Tun zuwa na garin nan dama na fuskanci akwai kurakurai da dama.
Eh lallai, dama malam Lamma ya daɗe yana gaya mani akwai ɓatattun mutane da za su dinga ƙoƙarin ɓatar da wasu. To ina tunanin Habibullahi kana daga cikinsu.
A'a Lado, ba ɓatar da ku zan yi ba. So nake na ɗora ku akan yadda turba addinin musulunci take saboda na fuskanci kuna da ishirwarsa.
To kamar ya kenan Habibu, fahimtar da mu.
Amsar mai sauƙi ce. Idan har manomi zai jure hidimta wa gonarsa har zuwa ranar girbi, to babu uzuri a gare ni na kasa noman soyayya ta a zuciyarki har zuwa ranar da za ta yi yabanya mai kyau.
Kar ka manta ba kowace damuna ce take zuwa wa manomi yadda yake so ba. Wata tana zuwa da fari ko rashin hatsi mai yawa wanda ka iya jawo asara.
Babu manomin da kan lissafa kutsen asara yayin nomansa. Idan kuwa haka ne, ni ma kullum hangen riba nake yi a soyayyata da ke rana.
Ka iya saƙa zance amma ƙarkon kifi ne zancen.
Wanda za a baiwa ya ce me ya gutsiri nan? Hakan ma yabawa ne. Na gode.
Munafiki, me ka zo yi nan wurin? Kaka ta haɗa mu kuma auren zumunci ba fashi sai ainihin shi.
Ke, Kuntalo, me kika zo yi nan?
Ƙanshin ka na ji na zo. Za ka share kyan ƙauna don kai na je dirimi wajen ya'ulla na siyo.
Raliya, Raliya, Raliya.
To sai me in ta tafi masoyina ba gani ba?
Allah ya isa Buntalo. Buntalo kin cuce ni. Allah ya isa Buntalo kin cuce ni.
Eh na ji ɗin, na ji ɗin. Kaka ta haɗa mu kuma auren zumunci za mu yi ba fashi kuma sai ka aure.
Allah ya taimake ka. Zancen da ya bijiro min da shi a cikin gida zance ne mai girma wanda ya sha kaina, na ce bari zo da shi fada ya jawabi da kansa.
To kai ka ji yaro, kada fa mu maka alheri kai kuma kai mana sharri. Domin labari ya same mu cewa ka zo mana da sabon addini.
Ranka ya daɗe, ba sabon addini ba ne, addinin musulunci ne dai. Ina so in yi muku wasu gyare-gyare ne sannan in jaddada muku shi.
To kai ka ji mallam ma.
Allah ya taimake ka. Dama mun karanta A cikin littattafai cewa akwai waɗanda suke kawo sabon ruɗani. To wannan baƙon irinsu ne. Ta yaya rana ɗaya zai zo ya sauke mu daga abin da muka gada tun daga iyaye da kakanninmu?
Ka yi haƙuri, ƙaramin sani ƙuƙumi ne, kuma ilimi ba gado ba ne. Bare ka ce abin da ka taso kaga ana yi, shi za ka ɗora a kai.
Ƙarya kake baƙo, fada ba wajen wasa ba ne.
Kai, ku dakata haka, to a yi haƙuri. Abu a hankali, domin abin ai ba na tada jijiyar wuya ba ne. Domin inda ba ƙasa nan ne ake gaddama kokawa.
Ranka ya daɗe, ina so a bani dama in yi wa Malam Lamma wata tambaya.
Ina jin ka.
Malam Lamma, shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Guda biyu ne.
Ranka ya daɗe, akwai gyara, guda biyar ne. Na ɗaya, Na ɗaya, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne kuma bawansa ne.
Kai ka ji malam.
Na biyu, a tsaye da sallah. Na uku, a ba da zakka. Na huɗu, azumin watan Ramalana. Na biyar, a ziyarci ɗakin Allah, wato shi ake kira aikin hajji.
To kai ka ji malam ma.
Ranka ya daɗe. Barin baƙon nan a garin nan hatsari ne. Domin ba shakka zai sauke mutanenmu daga tsari da hanyar da muka ɗora su. Don haka in aka bar shi ba ko shakka zai sauke mutanen nan baki ɗaya daga abin da muka gada na ilimi tun daga iyaye da kakanni.
To kai ka ji, saboda ka dakata da wannan wa'azin naka har sai mun neme ka, ka iya tafiya.
Ina godiya ranka ya daɗe.
Jaza'ul ihsan, sakamako na kyautata.
Ita soyayya kamar tabarma ce. Idan aka shimfiɗa ta a guri mai kyau, ba a buƙatar a karkaɗe ta in an tashi. Amma idan dai har aka shimfiɗa ta a guri mara kyau, to idan aka tashi sai an kaɗe ƙura a jikinta.
Haƙiƙa lokaci baƙo ne da yake zuwa ya wuce, kada ki bari lokacin ki ya wuce baki amfana da shi ba.
Haka ne, mutum ya kamata ya jira lokaci, ba wai lokaci ya jira shi ba. Idan lokaci ya zo ka amfana da shi, idan baka amfana ba shuɗewa yake.
Ina jiran ƙaddara ta ne game da mijin da zan aura, don na tabbata idan lokaci ya zo ba ni da tsimi ba ni da dabara.
Ina mamaki a ce duk cikin masoyanki ki kasa zaɓar wanda ya dace da ke.
Ni inda ka ji maganar soyayya, ana ɗora ta ne akan doron samun kyau, asali da kuma bajinta. Amma ita ƙauna ba a ɗora ta akan doron kyau, asali ko kuma bajinta.
Kina nufin duk masoyanki da suke zuwa gurinki suna zuwa ne don wata manufa ba ƙauna ba?
Haka ne.
Ana kallon ki mai ruwan ido da nadamar yin zaɓen tumun dare.
To shi kuma mai gaggawa wane irin kallo ake masa?
An ce daga sheɗan take.
Kullum addu'ar neman tsari nake yi daga shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti Mera, sannu da zuwa. Ina wuni?
Aliyansu, ke da ƙawayen naki ne?
Eh.
Ina taku na ciki?
Eh, tana ciki.
Sannan ina.
Har kun fito za ku tafi gona ne?
Wallahi mun fito za mu je mu ɗan taɓa noma.
To ina farin cikin wannan alaƙa taku. Ko ba komai abota da mai turare ya fi da maƙeri.
Wallahi.
To, mun tafi inna.
To Allah ya kiyaye.
Sabon giwa ya take na raƙumi, mai gari yana neman Habibullah.
Kuma?
Yanzu sun dage sai sun kori wannan baƙo daga garin nan?
Tusa ce ta ƙure bodari.
Man na gudu ka saka mu a ruɗani, wai me yake faruwa ne?
Mun je can kwaji babanku yana fadar.
To, bari mu canza kaya sai mu tafi.
Kwantar da hankalinka yaro. Ita gaskiya gaskiya ce. Mu mun zauna mun yanke hukunci maimakon muƙabala da za ku yi da kai da Malam Lamma, sai muka ga ya fi dacewa kowa ya zo ya rantse da Alƙur'ani mai girma. To amma ga abin mamakinmu shine Malam Lamma ya doge akan cewa shi fa ba zai rantsuwa da Alƙur'ani ba. Shine nace a kira ka mu tuntuɓe ka mu ji shin kai zaka iya rantsuwa da Alƙur'ani?
Insha Allahu ranka ya daɗe.
Allahu akbar.
Allahu akbar. To ka ji Malam Lamma, kai zaka iya rantsuwar?
To, Allah ya taimake ka. Ni dai kan ba zan iya rantsewa ba. Zan kwashi iyalina mai hijira mu bar garin nan. Domin ba zan jure fitintunin da za su wanzu a garin nan ba.
Gaskiya ne.
Haba Malam Lamma, me ya zafi haka? Abin bai kai ga haka ba. Ai baƙo.
A'a Malam Tanko. Inda yake so ya nema haka za a yi. Kai yaro, ka je mun yarje maka ka ci gaba da koyar da al'ummar wannan gari namu addinin musulunci da tarbiyya ta addini, a koyar da su mazansu da matansu. Ka je yaro, Allah ya ba da sa'a.
Kai, tashi mutum.
Tauhidi wani fanni ne na ilimi na sanin Allah ta'ala da wasu abubuwa da yake ɓanta da su, da sanin mala'ikunsa da manzanninsa, da yadda da ƙaddara.
Akan lau imani fa?
Imani shine gazgatawa da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Imani shirya ce wacce take ɗarsuwa a zuciya, sannan kuma ta bayyana wani furici a zahiri.
Akramakallahu, shi imani yana da rukunai ne?
Tabbas yana da rukunai. Rukunan imani guda shida ne. Ba da gaskiya da Allah, da manzanninsa, da mala'ikunsa, da littattafansa, sannan kuma da yarda da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri, wannan duk daga Allah ne.
Salamu alaikum.
Dara ta alkhairi ko ta sharri.
Akaramakallahu, kai kaɗai za ka iya ceto rayuwar Tambai daga halaka. Na gan shi a bayan gari yana ƙoƙarin rataye kansa.
Subhanallah, garin yaya?
Asha, asha, subhanallah. Ka ji abin da nake gaya ma ko malam?
Malam, ya zan yi? Ya zan yi da rayuwata? Wannan annoba ta amai da gudawa ta jawo sanadiyyar rasa mahaifana. Mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu, hatsina ya ƙone a rumbu, ba ni da abin da zan ci da iyalaina. Ya zan yi da wannan rayuwa? Ba gwara ma na haƙura ma na rataye kaina ba, wannan rayuwar na haƙura da ita ba?
Asha, wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi. Imam Muslim ya rawaito na hadisi cewa dukkanin azabar da mutum ya sha wajen kashe kansa ita za a yi masa idan an sa shi a jahannama.
To malam, ya zan yi? Ba ni da wanda zai taimake ni. Mahaifana da suke taimakata sun rasu. Ba ni da yanda zan yi, nauyin iyali ya yi min yawa. Ban san yanda zan na ci da kaina da iyalaina ba.
Wannan yana nuna cewa ƙarin imani musulmi ya yarda da wata ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Dukkanin wani abin da ya same shi ya yarda cewa daga Allah ne. Ya kamata ka zama mai haƙuri domin Allah ya yi wa masu haƙuri bishara a cikin suratul Ankabut.
To malam, na haƙura.
Allahu Akbar.
Jaza'ul ihsan ka kyautata ya zame mariba a rayuwa. Kare ka takura ka biye wa riba ta samuwa.
To ina zan tafi?
‘Yan mata a gari, ina zuwa haka? Naga an wani cancaɗa ado.
Gidan su Dije zan je, za mu je unguwa.
Ina ma dai a ce ku yi kacibis da gwanin naki Sambo, domin shi ya fi dace ya kalli wannan kwalliyar taki.
Haba inna, wai me yasa kullum mafarkin ki game da aure na akan Sambo ne?
Saboda shi ya fi dacewa da ke, shi ɗan gidan sarauta ne, ke kuma ‘yar gidan attajiri ce.
Allah sarki, ni kuma kin ga na fi son wanda yake son na tsakani da Allah, ba dan yana kallon dukiyata ba.
To, ma ji magani dai, komai nisan dare gari zai waye.
Sai dai kawai ki ci gaba da yi min addu'a inna, sai na dawo.
Na roƙi mai gari a tattaro min jama'ar da suke kusa domin in yi wa kanmu wata nasiha. Wane irin rayuwa al'umma wannan gari muke ciki saboda ƙuncin rayuwa har wani yake nema ya kashe kansa? Kaico, addinin musulunci ya koyar da cewa musulmai 'yan uwan juna ne, kowannensu ɓangare ne daga ɗaya ɓangaren. An tarbiyyantar da musulmi cewa su yi sadaka su ba da zakka domin su taimaki 'yan uwa. Don haka lallai ne kowane mawadata su taimaki matalauta da suke cikin kowane dangi domin zai taimaka wajen rage talauci a tsakanin 'yan uwa ya kuma kawo farin ciki mai yawa. Hadisi daga Abu Zarril Ghifari radiyallahu anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ka dafa abu mai romo to ka yawaita ruwansa sannan ka kai wa maƙwabtanka. Shin a cikin ku waye yake aikata haka?
Dan Allah mu gyara mu'amalanmu da ke tsakaninmu, mu dinga taimakon junanmu. An rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya gusarwa da mumini wani baƙin ciki daga baƙin cikin duniya, Allah zai gusan masa daga wani baƙin ciki daga baƙin cikin lahira. Kuma wanda ya yalwata wa wanda yake cikin kunci, Allah zai yalwata masa a duniya da lahira.
Mai gari ya gaishe ka, Habibullahi.
Mun gode, Habibullah. Muna godiya da wannan nasiha da aka gabatarwa da al'umma. Kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna fata dukkanin jama'a za a yi ƙoƙari a yi aiki da wannan nasiha da malam ya gabatar mana. Dan Allah kowa ya je ya gyara zamantakewarsa da juna. Allah ya saka maka da alkhairi.
Mai gari ya gaishe ka, babban malami. Za a ƙara maka lafiya da imani.
Habibullahi, ya kamata a ce ka koma gida ka ga 'yan uwanka, saboda shekara ɗaya ba kwana ɗaya ba ne, 'yan uwanka suna da buƙatar su san halin da kake ciki.
Cirani na fito inna, ko da na ban nan gaba nai ba zan koma gida ba.
Habibullah, kana da buƙatar 'yan uwanka su san halin da kake ciki.
Inna, ni maraya ne, ba ni da kowa da zai damu da halin da nake ciki. Na fito duniya ne ina ta faɗi tashi domin neman ilimi da kuma sana'a.
Ai wato inna, duk inda Habibullahi zai je, kafar shi kafata, domin kuwa zama da shi alheri ne.
Babba ma kuwa, tunda ka ce haka to Allah ya sa mu.
Na'am, ya lafiya?
Inna ta ce ka zo.
Lafiya? Menene?
Uwani ce ta haihu.
Ta haihu? Me aka samu?
Mace.
Mace huɗu fa kenan.
Barau.
Na'am.
Dan an haifa ma mace shine ka shiga cikin ɗimuwa?
Mace huɗu fa kenan. Ina laifin namiji?
Barau, idan da namijin Allah ya baka, sai ya zama fitina a gare ka.
Haba Malam Barau, kai da Allah ya wa ni'ima, ai sai ka gode masa. Wasu fa neman haihuwan nan suke ido rufe ba samu ba.
Mace huɗu?
Ka sani mace rahama ce kuma alkhairi ce. Babu wani addini da ya karrama mace, ya ɗaukaka ta, ya bata daraja, ya lallaɓa mata hijabi kamar addinin Musulunci.
To ina laifin namiji ma? Me yake tattare da 'ya'ya mata an banda ɗawainiya da wahala?
Allah subhanahu wata'ala shine yake ba mace, ya ba mutum mace ko ya ba shi namiji. Wani lokacin ya haɗa maza da mata.
Haba Malam Barau, kai da Allah ya wa ni'ima, wasu fa neman haihuwan nan suke ido rufe ba samu ba.
Idan da Allah ya baka ɗa namijin ma, wataƙila sai ya zama fitina a gare ka.
To shi kenan, haka ne Lado.
Kinga, Jummalo, mu je kawai.
Hamraliya, shi attajiri aminin sarki ne, don haka nake soyayyar ki da ni tafi dacewa.
Iya nan tunanin naka ya tsaya kenan.
Eh, iya tunani na kenan, saboda shi attajiri aminin sarki ne.
Kamar yadda mutanen gari ke kallon zahirin balbela, haka soyayya ta da kai take.
Kina nufin a tsakanin soyayyar tamu da ke akwai wani aibu?
Sanin gaibu sai Allah. Abinda kunnuwanka suka saba ji maka yayin sallama su za su ƙara ji.
Kina nufin in sake baki lokaci ki tunani kenan?
Haka ne, gaggawa daga sheɗan take. Ina buƙatar ka ƙara bani lokaci na yi tunani. Na barka lafiya.
Jaza'ul ihsan ka kyautata ya
Na Raliya ba da kanka asari in ka je gida ka ce ya waɗi.
Kai dai bari, idan na auri Raliya ko kakata ta yanke saƙa. Na yi arziki na gama.
Ba dai girin girin ba ta mai sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya taka kai da ya kallo. Ya gara za ta yi da dutse, sai dai gurgura ko lasa.
Kamar ya?
To, ga Raliya, ga 'yar uwarka wadda kakarku ta haɗa ka da ita.
Kai dai ragon maza ne wallahi. Babu fargaba a tare da ni da soyayya ta da Raliya.
Kai, ga ciwon kanka nan ta danno. Yau kuma ko da me ta zo da shi? Typhoid ɗinka kuma sannan malaria ka.
Masoyina? Wallahi masoyina, da zafi zafin son ka, zazzaɓin son ka na tashi na kasa juriya, shi yasa na fito na ganka.
Ke dai kin fiya na ci wallahi. Ke wace irin mayya ce ne?
Mayu dai, tunda abin da ya gidan ƙaura shi ke gidan goji.
Tashi ki bani waje, karan ki ya ɓaci.
Haba mati, ya za ka yi mata korar kare? Ba a wulaƙanta masoyi fa.
Faɗa mishi dai ɗan Liti, faɗa mishi gaskiya dai, ni ce ɗin dai, ni ce dai. Dole kuma ka aure
Na ce ki tashi ki ban waje ko sai ranki ya ɓaci. Tashi daga nan.
Oh, daman ai so nake na ganka, kuma tunda na ganka na ji daɗi, sai an jima.
Kai kuma mati haka ƙaddarar ka take, ƙaddarar ka haka ta zo kuma kai kuma sai kai ta yi mu mun yi nan.
Zai fara yi na farko shine tuna da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, domin shine wanda yake yayi dukkan wani baƙin ciki. Inna Allah ya fa'ala ma yasha. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana cewa shine mai aikata dukkan abin da ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah Ubangiji ta'ala ya ce shine wanda yake aikata dukkan abin da ya so.
Ban sani ba ko kun gane karatun da bawan Allah can yake yi.
Kin samu gaɓar da zaki ƙara dogara da ita. Duk matsi da kike sha akan fito da miji, sai lokaci yayi a ƙudura ta Ubangiji zaki.
Haka ne, don haka duk mai ƙalubalanta ta akan wannan son zuciyarsa ne kawai yake yi.
A Araliya akwai abin da yake da buƙatar jajircewa akan abin da kake da burin yi, domin ba a bori da sanyin jiki.
Ku yarda da ni, komai yana da lokaci kuma sai Ubangiji ya ƙadarta sannan zai faru.
Darajar ya mace dai a duniya shine ɗakin mijinta. Amma ga kin kasa ganewa. Wai shin me yake nufi ne da wannan darajar taki?
Ku yi haƙuri kawu, ko kaɗan bana nufin yi muku gardama. Burina shine na samu mijin wanda yake so na tsakani da Allah, kuma mutumin kirki kamar yadda babana yake min addu'a.
Mutanen kirki nawa ne suka zo neman ki, amma duk kin ki, na kasa gane kanki.
Alƙawari ne na ɗaukar wa yaya cewa zai riƙe ki tsakani da Allah tamkar ƴaƴan da na haifa. Amma ga kin ki bani haɗin kai.
Ku yi haƙuri, insha Allahu kwanan nan zan fito da mijin aure.
To Allah ya sa.
A garin nan kuma ranka ya daɗe?
Ƙwarai kuwa, babu abin da za mu saka wa Habibullah da shi a garin nan illa mu ba sa mata ya aura.
Babu shakka na jima da wannan tunani ne ma ranka ya daɗe. Sai dai abin da ke da wahala tunani na shine anya ko matan garin nan za su amince su auri baƙo?
Ina takaicin da bani da ƴa mace, domin kowanne uba zai so ya haɗa zuri'a da Habibullah, ma'ana ya bashi ƴarsa ya aura.
Allah ya taimake ka ya ƙara maka lafiya. Yanzu a garin nan ƴar gidan wa ya kamata mu bashi ya aura?
Saƙa da warwarar da nake ta yi kenan a cikin zuciyata, amma da ni da ku aiki ya same mu, mu je mu yi tunani mu ga 'yar wanne gida ya kamata mu bashi ya aura.
To shikenan, Allah ya taimake mu.
Habibina, Habibina. Habibina.
Wannan wani irin naci ne Buntalo? Na ce ki ƙyale ni, ki ƙyale ni, ba na son ki.
Oho dai, baka gaji da fige kazan wahala ba. Shi yasa ka ƙwallafa kanka akan wannan yarinyar. Ni ɗin dai ni ce.
Na ce ba na son ki, ki ƙyale ni.
Ni kuma ina son ka.
Ana soyayya dole ne? Na ce ba na son ki, ki rabu da ni.
Ni kuma ina son ka. Ni ɗin dai ni ce dai, ni ce dai, ni ɗin.
Ballagaza kawai.
Raliya ya ce tafi da shawa jiki ranka daɗe. Labari ya kara ɗaya garin nan cewa ana neman budurwar da za a aura Habibullahi. Ina jin haka na garzayo in gaya maka cewa da Raliya ya dace.
Wai, wai, turƙa shi. Raliya kuma babbar magana. Ai bakin rija ba gurin wasan yaro ba ne, kuma sama ta wa yaro nisa.
Allah ya taimake ka, ni kuma ba wannan nake kallo ba. Yadda yarinyar take da daraja irin ta gidan attajiri marigayi yayana Alhaji Garbati mai santa tsakanin da Allah da ke sauran kai ba don dukiyarta ba.
Raliya da wuya ta amince da auren Habibullahi, domin mutane nawa ne a garin nan suke son ta, amma ta ƙi ta yadda ta amince da su, kuma har yanzu ba a san dalilinta na ƙin amincewar ba. To, a je mata da zancen aji me za ta ce.
To Allah ya sa mu dace.
Kawu, na amince zan aure shi.
Ah, Allah, a'a, kai abin mamaki.
A'a Raliya, tallansa kawai na kawo miki yanzu. Ke da ba kya son gaggawan zaɓen mijin aure? Ai bai kamata ki gaggawa ba.
Dama sara aka yi akan gaba, zuciya ta daɗe tana tunani a kansa. Sara ƙis ta yanke hukunci shine zaɓi na kuka zo min da wannan magana.
Da gaske? Talaka ne fa, kuma ɗan cirani ne fa.
Na sani Hajiya, ba shi ya kansa ba. Hasali ma wasu ne suka kwaɗaita masa yin aure na, kuma na san tsakani da Allah zai so ni.
Allahu akbar. Allahu akbar. Babu shakka Raliya, kin yi dace da mutumin kirki. Kin yi dace da mutumin kirki.
Dama burin baba ne, kaga yanzu zan cika masa burinsa.
Inama albishir na zo muku da shi. Akan Malam Tanko suna fada suna tattaunawa Habibullahi zai auri Raliya.
Alhamdulillah, wannan shine tsintar danyi akala. Lado, kaga ƙudurar Ubangiji ko?
Babu shakka ina.
A wato na yi matuƙar mamaki yanzu kamar Raliya har ita ce za ta amince da auren Habibullahi?
Habibullah ya cancanci mace mai daraja ta so shi kamar Raliya.
Ni kuwa ina mamakin yadda kowa yake farin cikin faruwa haka, amma malam na gode in banda.
A'a Habibullahi, kada ka ce komai, yarinyar nan ta yi raugani da ta amince za ta aure ka.
Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Alhamdulillah Habibullah, godiya ta tabbata ga Allah.
Mati, ka kyauta abin da kai wa Bintalo. Yarinyar nan tana son ka, kullum ƙoƙarin ta kyautata maka, amma kana wulaƙanta ta.
Yi haƙuri gwaggo, kullum ina cikin bakin ƙoƙari na don in ga ya so 'yan nan take, amma wallahi ya kasa ganewa, taurin kai gare shi.
Ba wani daɗin baki da zaki min ɗakin taka rawar gani kan abin da tuni sun fahimci junansu.
Ya haƙuri, za a gyara.
Gwaggo, shi fa aure yana buƙatar amincewar saurayi da kuma budurwa ne muddin ana son ya haifar da ɗa mai ido. Ni ba zan aure ta ba, ana soyayya dole.
Ƙarya kake, idan har ina raye ba makawa sai an yi auren nan mara mutunci.
Ka yi haƙuri gwaggo, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ya kuma ki sha kurmi zai so ki, ina nan da ki.
Zo mu tafi Bintalo. Ki kwantar da hankalinki,
Kai kuma na dawo gare ka, hankalinka ya kwanta. Kullum gwaggo sai dai ta zo cikin gidan nan tana ci min mutunci, ban ji ba ban gani ba.
Baba, ba a soyayya dole, amma yarinyar na Raliya da ni ta dace. Maimakon ka sa baki ka shiga ka fita a bani ita baba, sai ka sa hannu a ba wani daban baba, wani baƙo wanda ba ɗan gari ba.
A'a Sambo, duk da kana ɗana, amma a gaskiya Raliya ta fi dacewa da Habibullahi.
Baba, talaka ne shi fa, kuma almajiri.
So na ganin laifi kuma a hakan ya kasa ka.
Dan Allah baba, kada ku bari abin nan ya tabbata.
A'a Sambo, abin da nake so ka sani, duk wanda ya auri mace don dukiyar iyayenta sai ta masa gadara. Duk wanda ya auri mace don kyawunta sai ta masa iyayi. Duk wanda ya auri mace don sha'awa to ka sani cewa ba za su girmama juna ba. Amma idan mutum ya auri mace don addininta da tarbiyyarta, to sai Allah ya hore masa dukiyar tata da kyawun nata kuma cikin girmamawa da biyayya.
Shi yasa ka faɗi jarabawan soyayya da ita, domin kai ma saboda dukiyar iyayenta kake son ta.
Oh, Mati, na ga na zo na yi maka. Ashe kuma haka abu ya faru. Ashe kuma wani bako ya zo ya muku kutse. Su Mati, an ga samu an ga rashi.
To sai me? Kina tunanin dan haka ta faru zan aure ki ne?
Eh, aure na ni da kai ba fashi.
Allah ko?
Eh. Mati na Mati.
To ayi mu gani.
Mati na Mati.
Mata, mun zo biki na yar gata, yar asali gwanar mata, ni ba za ni raina mata ba, akwai kuɗi a sansanin mata, mata nake wa waƙata, Mubarak Dutse ka sa ganga a domin na waƙe sansanin mata. Mata, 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 zamanin ku ne mata, dole ne a so ku yan mata, zaman aure sai wurin mata, iya kwalliya ka je ga yan mata, ilimi akwai gare su su mata, tarbiyya tana wajen mata, maza garkuwar mu dai mata, ga kiɗa na gangata, ko nake wa waƙata, Hamisu yan mutu suna na biyu sahu na yan mata. A sha ruwa dan ƙauna ba dan da maganin yunwa ba, wannan kiɗa ne nawa, a sannan kiɗa na masoya.
Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya wannan kyakkyawa.
Habibullahi, me kuma kake kallo?
Da Allah ko za ki bani labarin wannan sarƙar taki?
Wannan sarƙar? Ai mahaifina ne ya siyo min ita a wata kasuwa. Abin da ya faru kuwa shi ne.
Raliya, Kun ga wannan sarƙar.
Na'am baba.
Domin da kuɗaɗe masu yawa na siye ta, domin ki sa ta a ranar bikinki.
Na gode baba, insha Allahu zan kula da ita. Na gode.
Kai mu gani? Kai, sarƙar nan ta yi kyau, masha Allah. Ya kika ganki idan kika ɗau ado. Kai, sai ma ranar.
Raliya, shi yasa nake taimaki addu'a kullum Allah ya sa ki samu miji mutumin kirki kamar mai hali irin wanda ya tsinci na wannan sarƙar.
Amin. Gaskiya yaron nan mutumin kirki ne. Ya tsinci sarƙa irin wannan mai tsada haka har ya je ki cigiyar ta, gaskiya mutumin kirki.
Ai shi yasa har na dawo gida ina addu'ar Allah ya bawa Raliya miji mutumin kirki kamar yaron nan.
Amin ya Allah, gaskiya mutumin kirki ne.
Ƙwarai da gaske.
A irin wannan lokacin mutum ya tsinci wannan aba mai tsada haka sarƙa har ya je ya dinga cigiyar ta, gaskiya mutumin kirki.
Tun daga lokacin nake addu'a Allah ya bani miji irin wanda ya tsinci wannan sarƙa.
To kuwa dai haka ne an samu arashi, ina da labarin da kama da wannan labarin naki.
Zo mana malam. A yadda wani abu ne?
A'a, amma me ka tsinta?
A ba komai, ke kaje. Zo mana malam. Me kai ne ya
Wallahi sarƙar kwanci yanzu yanzu na siya ta shagon.
Ko ita ce wannan?
Wallahi ita ce. Kai, amma fa na gode. Na gode, kaji? Kai,
Ibi mutane ko ba irin ko dan tukuncin nan ma haka.
Lalle kan mahaifinki shine yadda wannan sarƙar, ni kuma na tsinta. Kuma gashi Allah ya bani ki.
Haka ne, dama sakamakon kyautatawa kenan. Domin kuwa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, sakamako na kyautatawa. Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, sakamako na kyautatawa. Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan. In ka kyautata ya zame mariba a rayuwa. Kare ka takura ka biye wa riba ta samuwa. In ka ɗau hakan za ka tsinci kanka a damuwa. Ai rabon ka ba za ya barka komai zubar ruwa ko da iska, domin rabon ka zai zo gare ka ko a dukiya ko iyalinka. Jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan, jaza'ul ihsan. Mi dogaro gurin ilahi, wannan akwai matuƙar rabuwa. Jaza'ul ihsan, ka sarrabo ko babu kwabo za ya bi ka dabo.